Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka ‘yan uwa, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a safiyar yau Laraba 19 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 19 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci namu na Usman bin Affan, domin ci gaba da wannan majalisi da yake gudana a wannan wata mai albarka, wanda yau muna nan dai tafe a cikin sura mu mai albarka, Suratul Kahf. Ina ga yau shine zama na 15 zai kama kenan, ko 14 ko 15? 14, zama na 14 a cikin Suratul Kahf. Jiya idan ba a mance ba, mun kwana a cikakken bayani akan aya ta 31. Mun shiga ragowar ayoyi na da suka biyo baya, kuma lokaci ya cimma mu, don haka za mu koma da baya kaɗan akan su sai mu ci gaba insha Allahu ta'ala. Kafin nan akwai ‘yar uwa da take cikin mahalarta wannan majalisi, Anti Binta, wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce ta da mu baki ɗaya da rashin mahaifiyarta. Don haka tana da haƙƙi a kanmu a matsayinta na ‘yar uwa musulma da kuma ‘yar uwa da muke wannan zama da ita kowane lokaci, akan mu sanya mahaifiyarta addu'a. Muna mata ta'aziyya, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji ƙanta, ya gafarta mata, ya yafe mata. Su kuma makusanta, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su haƙurin rashi, ya kuma sanya su kasance cikin ‘ya'ya na ƙwarai da za su dinga bin mahaifa da addu'a bayan babu su. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Allah Maɗaukakin Sarki a waɗannan ayoyi yana yi wa manzo sallallahu alaihi wasallama umarni da cewa ga wani misali da zai buga wa waɗannan mushrikai da suka zo gurinsa da buƙatar cewa waɗannan mazauna majalisi na manzo sallallahu alaihi wasallama wanda suke sun yi imani da shi, sahabbai waɗanda suke masu rangwamen ƙarfi, suna ganin cewa waɗannan ba mu cancanci mu zo mu zauna da su a majalisi ɗaya ba. Da haka suka nemi manzo sallallahu alaihi wasallama da ya ware musu wani guri na musamman. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da hukuncinsa. Bayan nan sai ake masa umarni da cewa ga wani misali da zai buga musu domin su gane cewa wannan tunani da suke da shi, da wannan matsayi da suke kansa, da wannan abin hannu da suke da shi, ko yaushe komai zai iya faruwa da shi. Kuma wannan ba shine ma'aunin da za a sanya gurin sanya yaya za a muhimmanta mutum ko ya za a yi mushi mu'amala wadda take ta ƙasƙantarwa ba. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wadrib lahum mathalan rajulain, buga musu misali na waɗannan mutane guda biyu. Domin ar-rajul a nan gurin malamai suka ce ba wai kawai ana nufin maza ba, akan iya amfani da wannan lafazi kamar yadda yake a yaren Larabci, an yi magana a kawo sai wanda ya zamanto an yi togaciya, an nuna mata ba sa ciki. To amma duk da haka a nan gurin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a buga misali da wasu mazaje guda biyu ko wasu mutane guda biyu, ga abin da ya faru da su. Mutane ne waɗanda suke abokan juna, waɗanda suke suna tattaunawa da juna, suna hira da juna cikin abin da yake akwai ɗimbin darasi da izina a cikinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wadrib lahum mathalan rajulain, buga musu misali na waɗannan mutane guda biyu. Ja'alna li ahadihima jannatain, ɗaya daga cikin waɗannan mutane guda biyu mun bashi, mun sanya ya mallaki wasu gonakai guda biyu.
Min a'nabin, gonakai na ɗan itaciyar inabi. Wa hafafnahuma bi nakhl, sannan mun kewaye wannan gonakai guda biyu nasa da bishiyar dabino, ko mu ce dabinai ko da ake cewa a Hausance. Wa ja'alna bainahuma zar'a, sannan kuma a tsakankanin waɗannan gonaki ɗin mun sanya ya zamanto akwai wasu shukokin waɗanda suke a ciki, ma'ana wani nau'in na ‘ya'yan tsirrai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya nufa suke a cikin waɗannan gonakai ɗin. To malamai masu tafsiri sukan tattauna akan cewa to wai in an ce wadrib lahum masalan rajulaini ɗin nan, shin waɗannan mutane guda biyu da ake magana akan su haƙiƙatan sun rayu, ƙissar ta faru, ko kuma misali ne kawai aka buga domin cewa Allah Maɗaukakin sarki zai iya sanya wannan abun ya kasance akan haka? Malaman tafsiri sun yi saɓani, wasu sun ce eh, labari ne hakikatan wanda ya faru, Allah Maɗaukakin sarki yake labarta manzo sallallahu alaihi wasallam akan ya riƙe shi a matsayin misali. Wasu kuma sun ce a'a, Allah Maɗaukakin sarki yana iya ba da misali da duk abin da ya ga dama da duk abin da ya so, don haka misali ake bayarwa na hoto na cewa ga wasu nan muƙaddara ne, ai ƙaddara su aka yi amma ba su wanzu ko sun faru hakikatan ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka sanar da su waɗannan mutane guda biyu, mutane ne da an yi su tayyib, in ma ba a yi su ba Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara cewa a yi tunanin ga su za su iya kasancewa akan wannan yanayi kuma ga abin da zai iya ya faru. Ja'alna li ahadi hadaini ar-rajulaini wa huwa al-kafir basatina min a'nab. Malam ya ce an sanya wa ɗaya daga cikin waɗannan mutane guda biyu na cewa yana da gonakai waɗanda suke na ‘ya'yan itacen inabi, shine aglabin abin da yake ciki, domin shi Allah Maɗaukakin sarki ya fara kawowa jannataini min a'nabin, ay min jinsil a'nab, cewa shi wannan yana da gonaki waɗanda suke a cikin su akwai ‘ya'yan itaciya na inabi, shine agalabin abin da yake a cikin wannan gona. Sai ce wa hafafnahuma bi nakhl, sai kuma bayan nan, ma'ana ba wai zallan inabi ba ne a ciki, an kewaye wannan gonar da dabino. Shi yasa wanda in ya san yadda bishiyar dabino take, ita in tana guri ƙawata gurin take. Idan akwai bishiyar dabino a gona, kana hangowa ga ƙananan bishiyu da sauran 'ya'yan itaciya da suke ciki, ita kuma da yake tana da tsayi, in an sassanya ta daga nesa in ka hango sai ka ga tana ƙawata wannan guri da wannan bishiyar dabinai take a kai. Da haka kamar gashi yana da bishiyar inabi wadda take mai bi, wadda ganyenta yake da kyawu, yake da yalwa, yake da ban sha'awa da ban ƙayi, sannan kuma gashi an ƙawanta mishi wannan gona ko wannan gonakai nasa guda biyu da wannan bishiya ɗin ta dabinai, ya an kewaye wannan gona da shi. Waja'alna bainahuma zar'a, sannan kuma a tsakankani wa'innan bishiyu na dabinai an sanya cewa akwai azzar, ma'ana akwai wani nau'i kuma na 'ya'yan itatuwa ɗin. Sa'ilin da wasu malaman suka ce a'a, ai ana nufin a tsakanin waɗannan nakhl ɗin, wannan bishiyar dabinai ɗin ne, sai kuma akwai bishiyoyin inabi. Amma dai ala ayi halin, ko ma wanne ne, Allah Maɗaukakin sarki ya hasko mana hoto wanda yake nuna cewa Allah ya sanya wa wannan ma'abocin gonakai dukkanin wasu sabubba wanda gonarsa ta zamanto mai banƙaye a ido. To ta iya yiwuwa wani sai ya ce eh, yana da gona mai kyau, eh, gonarsa gwanin sha'awa, amma kuma 'ya'yan inabin ba sa fitowa da kyau, ko dabinon baya ba da 'ya'ya, ko ba yanda ake so ake girbar abin da ake girba na amfanin wannan gona ba. Sai Allah ya ce kiltal jannatayn, duka waɗannan gonaki nasa guda biyu, ma'ana ba ɗaya ta yi ɗaya kar ta yi ba, dukansu guda biyu, atat ukulaha, ko yaushe tana ba da amfanin gonar da ake so, tana ba da abin da ake so a samu na fa'idar ‘ya'yan itatuwa. Sai mu ce ana samun inabi mafi kyawu, ana samun dabinai mai kyawu, ana samun sauran ‘ya'yan itatuwan da suke cikin wannan gona mai kyawu. Walam tazlim minhu shay'a, da ɗai bata taɓa tauye sa ba, bata taɓa zamanto mai dalilin hasara ba. Irin hasarar da mai yin noma zai zo ya shuka, ya sanya, ya sha wahala, a sa taki, a yi aiki, amma amfanin gona ya zo sai a ce kash, ba yanda aka so ba, ko kuma a ce a'a, an ma samu fari ya cinye amfanin gonan nan, ko kuma gashi nan an yi shi amma bai yi daɗi ba, da ɗai bata tauye shi ba ta irin waɗannan fuskokin. Atat ukulaha, ko yaushe ta zo da abin da ake buƙata ba tare da tauyewa ba.
Irin majhud ɗin, ma'ana wahalar da aka sa akan gonar, tana ba da fa'ida, tana ba da ribar da aka yi wannan wahalar domin cin mata. Walam tazlim minhu shay'a, da ɗai bata tauye shi ko ta cuce shi ko ya zamanto ta gaza mawa samun abin da ake buƙata a samu ba. A nan an ce tazlim, abin da ya sa in Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama ya basa, ganin damarsa ne, alfarma ya masa, ni'ima ya masa. Amma sai aka jingina cewa walam tazlim, ita wannan gona ɗin bata taɓa zaluntarsa. To dama dole ne a basa? Ba dole ba, amma dan a nuna maka yanda Allah Maɗaukakin sarki ya sakhare mishi wannan gona ɗin, in ya sanya abin da yake sa rai zai samu, ba a tauye mai, ana bashi abin da yake ya cancanci wannan wahala ɗin da aka yi. Shi sa aka sanya a sigar cewa ba ta zalunce shi ba. Duk da ba hakkinsa ba ne dole sai Allah ya azurta shi, amma Allah Maɗaukakin sarki ya jingina wannan abun ga gonar, kai ka ce gonar ce take bashi abin da take da damar ta bashi na irin gwargwadon wahalar da ya sanya a cikin wannan gona ɗin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa fajjarna khilalahuma nahara. A tsakanin waɗannan gonakai nasa guda biyu, Allah ya ce sai muka ɓuɓɓugar a tsakankaninsu nahar, ƙorama tana gudana a cikin wannan gonar. Duk wanda yake gona, yake harkar noma da shuka, ya san meye fa'idar ya zamanto a kusa da kai akwai idon ruwa. An hutar da kai daga wasu wahalhalu masu yawan gaske, nemo ruwan da aikin ɗebowa da zubawa da ɗaukan nauyin waɗanda za su, wataƙila har da ma wasu injina da abubuwa da za ka yi amfani da su domin ruwan ya zamanto ya watsu ya yaɗu. Yanzu duk an hutar da kai wannan wahala. Sai cikin sauƙi Allah ya sanya duk wani sababi da zai samu sauƙin gudanar da wannan gona ɗin da yin abin da yake ya kamata da mai gona da zai yi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kana lahu samarun, shi wannan ma'abocin wannan gona dai yana da ɗan itace, domin lafazin samar yana zuwa ko ya zo a wannan guri, malamai masu ƙira'a suna karanta shi da fuska biyu. Wasu suna karanta shi samar, fuska uku afwan, wasu suna karantawa samar, wasu suna karantawa thumrun, wasu kuma suna karanta shi da thumurun da dhamma kenan a mim ɗin, bambancin shi da na biyu. Wanda suka ce samar suna nufin cewa shi wannan mai ƴaƴa, mai wannan gona ɗin, gonar tasa kana lahu samarun, tana da ɗan itace. Wannan gonar tana da ‘ya'yan amfanin gonar da take bayarwa, wanda take kaiwa har yana zamantowa kamar ya taskance wannan abin da yake da shi. Ba iya abin da yake cikin wannan gona da ido yake iya gani a rataye a jikin bishiyar kaɗai ba, yana da wasu abubuwa ɗin ma bayan wannan ɗin. A wata ƙira'a sun ce thumurun, sai yake zamantowa jam'i ne, suna da ‘ya'yan itace masu yawa. A ƙira'a kuma da suka ce thumurun, suna nufin yana da ribar da yake samu daga wannan gona ɗin mai yawan gaske. Riba ta dukiya da zai mallaka sakamakon ya sai da amfanin gonan ya tara shi. Da haka ko dai ya zamo ɗan itace, ko ya zamo ‘ya'yan itace nau'i daban-daban masu yawa, ko kuma ya zamanto dukiyar da ya samu sumur na abin da ya girbe na wannan gona, abin da ya saida shi ya samu ya tara na dukiya, wataƙila kadarori, gidaje, abubuwa da yake samu daga wannan amfanin gona, sai ya zamanto ya mallake shi da yawa. Shi sa sai Allah Maɗaukakin sarki ya ambata wannan ma'ana, ba wai zallan gona da take bashi amfanin yau da gobe ba ne ba, ko take bashi abin da zai sayar kawai ya buƙatar rayuwa ta yanzu. A'a, ya samu, an samu riba, har an tara wata dukiya a gefe an ajiye daga dai ita wannan gonakai guda biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mishi alfarmarsu kuma ya mishi arzikinsu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, bayan ya wasafta shi a matsayin cewa wanda yake da gonakan da kuma alkhairin da yake samu a cikin wannan gona, to kuma yanzu menene abu na gaba? Ana so a kwatanta mana ga arzikin da yake da shi don mu san irin kalmomin da suke fitowa daga bakin shi, meye ya sa, meye ya ɗebe shi, wani santsi ya taka ya furta su. Faqala li sahibihi, sai yake cewa da abokinsa. Cikin suna tattaunawa, suna hira, domin Allah ya ce wa huwa yuhawiruhu, alhalin yana tattaunawa tare da shi. Muhawara, faɗi in faɗa, ka faɗi naka zancen, ni ma in faɗi nawa. Da haka suna tattaunawa shi da abokin tattaunawarsa.
Sai yake cewa ana aktharu minka mala wa a'azzu nafara. Lallai ni ɗinnan, yana mishi magana irin ta alfahari, magana ta fariya, magana ta nuna cewa ni na fika, Allah ya min abin da kai baka da shi, ko kuma ala lisanihi mu ce ni ina da abin da kai baka da shi, domin bai ɗauka cewa falala ce da Allah Maɗaukakin sarki ya masa ba. Da haka yana magana da abokin nan nasa sai ke ce mashi ana aktsaru minka mala, ni kam na fi ka tarin dukiya, wa a'azzu nafara, sannan kuma na fi ka tarin mabiya, na fi ka tarin ƴaƴa, na fi ka tarin barori da suke min hidima, su ne nafar. A wata fassara wasu malamai suka ce wa a'azzu nafara yana nufin ashira, na fi ka dangi. In ma dai kai kana da su, to ni na fi ka tarin waɗannan abubuwa. In kana da gona, ni ta wata fita ka. In kana cin ribar gona, ni na fi ka cin ribar gona. In ka tara dukiya da yawa da wannan gonakai ko wannan gona da kake da ita, ni na fi ka. In kai ɗan dangi ne, to ni dangi na sun fi naka, wataƙila kuɗi, wataƙila yawa, wataƙila wata daraja a cikin al'umma. In kana da ‘ya'ya da hadimai da suke maka hidimomin yau da gobe, ni na fi ka wannan. Wannan magana ya faɗe ta ne ala sabilil mufakhara, yana so ya nuna mishi wani abu na nuna kai, wani abu na cewa shi yana da abin da shi bai mallaka ba. Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce ay yujadiluhu wa yukhasimuhu. Abin da yasa yake yin wannan magana da shi, yana masa mujadala ne, yana ƙoƙarin yayi hayaniya da shi, ko ya nuna mishi, ko ya gaya mishi kalmomi waɗanda suke na nuna cewa mutum bai kai ya kawo ba. Yaftakhiru alaihi wa yatara'asu, yana mai alfahari kuma yana so ya nuna jagoranci.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا، وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه، قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Wato abin da ke ƙoƙarin gaya mun kenan ɗazu, subhanallah, afwan. Allah Maɗaukakin sarki ya wasafta gonar da wannan mutum yake da ita domin mu halarto irin girman ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, kamar yadda kuma aka fara hasko mana hoton menene tattaunawar da ta gudana tsakaninsa da wannan aboki nasa, tattaunawa wadda take cike da nuna kai da alfahari da fariya da kuma son ka ƙasƙantar da wanda yake gabanka, ka nuna mai cewa kai kana da wani abun da shi bai mallaki irin wannan abun ba, ko dai ta fuskar bayi da shi, ko kuma ta fuskar ko da yana da shi to ya zamana cewa kai naka yafi nashi. Shi yasa sai malam ya ce yaftakhiru alaihi wa yatara'asu, yana mishi wannan magana ne magana ta yin alfahari da kuma son shugabanci da nuna cewa ni ina gaba da kai, ni na fika. Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, ai aktharu khadaman wa hashaman wa walada. Na fika masu yi min hidima, na fika 'yan hashiyata, 'yan fadata, 'yan bi na waɗanda suke suna zaune kullum 'yan jiran cewa me Alhaji yake so a yi nan da nan a zartan mushi, a aike su su yi hidima, a aike su su yi yau da gobe, suna nan 'yan zaune 'yan wannan. Ya ce to na fika waɗannan, sannan kuma na fika tarin 'ya'ya. Mana ya ce qala Qatada tilka wallahi umniyatul fajir kasratul mal wa izzatun nafar. Mana ya ce wannan shine burin duk wani mutum wanda yake fajiri, ya zamanto cewa ya mallaki dukiya da yawa kuma ya tara mutane a kewaye da shi 'yan bin yarima a sha kiɗa. Domin mutane idan ka tara su a tare da kai, idan haɗuwa ta alkhairi ce, Haɗuwa da za a yi abin da ya dace, haɗuwa da za a taimaki juna, haɗuwa da za su taimaka maka akan wasu manufofi da alkhairi da kake da su, wannan haɗuwa ce ta alkhairi, haɗuwa ce ta Alasan barka. Irin yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance Allah ya kewaye shi da sahabbansa waɗanda suke kullun suna tare da shi, suna bibiyarsa, suna tarbiyyantuwa daga abin da yake ɗora su a kai, suna ilmantuwa da abin da yake yi. Kwatankwacin haka duk wani wanda yake da jama'a da suke kewaye da shi na alkhairi, suna taimaka mai akan watakila abin da yake na alkhairi, ko suna taimakon juna shi da su, wannan zai riƙa wannan ɓangaren, wancan zai riƙe wancan ɓangaren. Irin wannan ba ita ake nufi ba. Malam yana nufin akan cewa wanda yake fajiri, mai girman kai, mai son mulkar da mutane, mai son alfahari akan mutane, mai son kaza, mai to burinsa shi ya samu kuɗi da zai ji ya tabbatar da wannan girman kai nashi a gaske, sannan kuma ya tara mutane da zai dinga jin yana mulki, yana iko a wannan mutanen. Shi sa malam ya ce tilka umniyatul fajiri, wallahi wannan kan shine duk burin wani mutum wanda yake fajiri. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Sai Allah ya ce wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi, sai ya shiga wannan gona tasa alhalin yana mai zaluntar kansa. To a nan in muka lura za mu ga duk misalin ko duk bayanin da Allah Maɗaukakin sarki ya fara ya sanya cewa gonakai guda biyu yake magana, amma da aka zo nan sai ce wa dakhala jannatahu, ya shiga gonar guda ɗaya. Sai malamai suka ce abin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce haka saboda ai ba zai yiwu a lokaci da ya zamo yana cikin gona guda biyun ba. Gonarsa guda ɗaya ya shiga sai ya faɗa haka. Ta iya yiwuwa da ya ƙara shiga ɗayar ya sake faɗan haka, amma dai a lokacin da ake naƙalto wannan magana yana gona guda nawa ne? Guda ɗaya, ba guda biyun ba. Shi sa Allah ya ce wa dakhala jannatahu, sai ya shiga wannan gona tasa, wa huwa zalimun li nafsihi, alhalin yana mai zaluntar kansa. To sai malamai suka ce wani irin nau'in zalunci? Domin zalunci ba guda ɗaya ba ne ba. Inna shirka la zulmun azim, lallai shirka, hada Allah madaukakin sarki da wani a cikin bauta, zalunci ne bi nassin alqur'ani da ayoyi daban-daban, wanda jiya ina ga munasabar magana ta kawo mun yi magana a haka. Kamar yadda kuma ɗan adam yakan zamanto ya zalunci kansa da ayyukan da zai dinga aikatawa na rashin daidai, na rashin kamantawa akan umarnin addini, ko da kuwa ya kasance mumini ne, ko da ya kasance ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, ya yi imani da shari'ar manzo sallallahu alaihi wasallam, to amma sai ya dinga faɗawa aiki wanda yake na kuskure, wanda ya saba ma wa wannan koyarwa da yake itiqadi ko yake binta. Wata rana sai ya faɗa laifi, wata rana sai ya faɗa zunubi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya, sahabbai suka shiga damuwa, saboda sun san cewa zalunci shine kafir, ƙananun laifuka da mutum yake aikatawa. Sai suka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, wa ayyuna la yadhlimu nafsahu ya rasulullah, waye baya zaluntar kansa? Duk muna aikata laifi, muna yin kuskure, muna yin ba daidai ba, muna yin abin da yake sabon Allah Maɗaukakin sarki ne. To kuma idan an faɗi haka, yaya mu za mu yi kenan a ciki? Sai ya ce a'a, alam tasma'u qawla al-abd as-salih, ba ku ji maganar wannan nagartaccen bawa ba ta cewa inna shirka la zulmun azim? Ai Allah Maɗaukakin sarki yana nufin akan shirka ne. To amma a nan sai malamai suka ce to wani irin nau'i na zalunci wannan mutumin ya mawa kansa? Shin zalunci ne wanda yake na kafirci kai tsaye, ko kuma zalunci ƙarami ba babban ba wanda mutum zai faɗa na aikatawa ayyuka ba daidai ba? Wanda a ƙarshe sun fi rinjayar da cewa zalunci na shirka na kafirci yake a kansa, saboda munasabar abin da zai zo a nan gaba a cikin ayoyin. Da haka wa dakhala jannatahu, ya shiga ɗaya daga cikin wannan gonakai nasa, wa huwa zalimun li nafsihi, alhalin yana mai zaluntar kansa. Malam ya ce ai bi kufrihi wa tamarrudihi wa takabburihi wa tajabburihi wa inkarihi al-ma'ad. Ya shiga cikin wannan gona tasa alhalin yana mai kafircewa Allah madaukakin sarki, yana mai taurin kai da bijire ma umarnin Allah, yana mai girman kai, yana mai ɗagawa da ƙafafa akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya basa, kuma yana mai inkarin ma wai akwai ranar sakamako. Ga baki ɗaya ma shi gani yake wannan duk abubuwan da ake faɗa shaci faɗi ne, ba wasu abubuwa ba ne ba wanda yake za su tabbata ko za su auku. Da haka kwata-kwata ma shi bai yadda Da samuwar wannan abubuwa ba. Shi yasa qala ma azunnu an tabida hadhihi abada, ya faɗa yana mai jin confidence akan abin da yake kansa cewa kai, yanzu duk wannan gonar, duk wannan amfanin, duk wannan ni'imar da alkhairan, ko kuma duk wannan dukiyar da nake da ita, wai sai a ce wata rana za ta gushe? Ina, wannan har abada ba za ta taɓa gushewa ba. Wannan abin da nake da shi yana nan daram da ƙau, ba zai kauce ba, ba zai ɓace ba, zai ci gaba da dawwama ne a haka, domin yawansa ya kai yawa, tabbatuwarsa ta kai tabbatuwa, kafa ƙasar da wannan abun yayi ya kama ƙasa da ake cewa ko ya kai iya munta har da yake ganin wannan abun ba zai taɓa gushewa ba. Shi yasa sai yake ganin wannan al'amari nasa yana nan yanda yake. Kai ba ma nan ba, wa ma azunnu sa'ata qa'ima, ni gabaki ɗaya ma alƙiyamar da ake faɗa ɗin, ni ban ma yadda cewa wai wannan alƙiyama wai za a yi ta, ban ma ji na yadda ba kwata kwata. Ni ba na ma zaton wannan zancen da ake faɗa na cewa akwai alƙiyama, ko tun kafin ita akwai mutuwa, akwai kwanciyar kabari, akwai tashin alƙiyama, akwai abin da zai auku a cikinta na hisabi, akwai abin da zai auku a cikinta na sakamako, sannan kuma akwai ba da makoma wuta da aljanna, kuma wai za a zauna a ciki za a kaza. Ni duk ban yadda da wannan ba, domin duka wannan yana amsa sunan as-sa'a, abin da za a yi na bayan an tayar da mutum da tun daga makwancinsa har zuwa samun sakamakonsa, duka yana cikin abin da yake amsa sunan as-sa'a. Da haka girman kansa da kafircinsa ya kai yana ganin wannan abu nasa wai shine mai tabbata, tunda ya gan shi a zahiri, ya ga ya kama ƙasa, Allah ya mai arziki, amma wancan da ake ba da labari ba mai tabbata ba ne ba, mai gushewa ne. Ya ce wala irudittu ila rabbi, ƙari ma na ji na ma yadda idan ma akwai alƙiyamar, to ni kan inda ma za a yi ta, a ce yau gashi gashi an maida ni a gaban Ubangiji na, ba na bayan na mutu an tayar da ni, an yi duk abin da kuke faɗa ɗin, la'ajidanna khairan minha munqalaba, to ni abin da zan samu fa na alkhairi, ni na san zan samu makwafin wannan kuma wanda ya fi sa. Saboda yana ganin tunda Allah ya bashi a nan, dole a can ma zai samu. Yanda yake mai kuɗi a nan, dole ya kasance can ma ɗin a gurin Allah Maɗaukakin sarki ya samu kyakkyawan abu. Da haka ko na yi abin da kuke faɗa ko ban yi ba, duk ɗaya ne, saboda mu ‘yan gata ne, za a ba mu a nan, za a ba mu a can. Mu tun da muka samu a nan, can ma za ta yi kyau. Wai menene ake cewa, juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Don haka su sun ga tun da Allah ya zaɓe su a nan ya ba su, to a can ma Allah Maɗaukakin sarki zai ba su. Wannan shine mafarkin da yake mawa kansa, saboda tsananin kafircinsa, saboda tsananin bijirewar da ya mawa umarnin Allah Maɗaukakin sarki, da kuma irin yanda sheɗan ya ƙawata masa, ya sanya masa jin cewa a zuciyarsa dukkanin abin da ɗan adam yake so, yake ganin ya samu damar samun shi a duniya, to kamar wannan abin zai tabbata ne, ba zai gushe ba, saboda yana ɗaukan kansa wani abu, bayan ɗan adam ba komai ba ne ba a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Abin da duk Allah Maɗaukakin sarki ya baka, ya baka ne bisa ganin damarsa, sannan kuma a koyaushe zai iya anshewa. Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce ai wala in kana ma'adun wa raj'atun wa maraddun ila Allah, cewa idan ma an yadda cewa za a bijirar da mu, za a komar da mu, makoma ita ce zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, la yakunanna li hunaka ahsanu min hadha li anni muhdhiyyun inda rabbi, zan samu wanda yafi wannan kyau saboda ni ɗan sa'a ne, ni muna da rabo a gurin Allah Maɗaukakin sarki, tunda ya ba mu a nan, a can ma tabbas zai ba mu. Walaula karamati alaihi ma a'tani hadha, ba dan matsayina ba da ɗaukakar sha'anina da karamata a gurinsa ta duda a nan ɗin ma bai bani. Kun ga inda lissafin ya kubce mai, ya ɗauka duniyar wani abu ce a gurin Allah, don haka in ana faɗa mai waye Allah sai ya ɗauka tunda Allah ya bashi duniyar a nan gurin, ya bashi dukiyar, to wai yana nufin cewa a can ma zai bashi. Bai san kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba cewa duniya ba komai take ba, kyale-kyalen duniya ba komai yake ba a gurin Allah madaukakin sarki. Kama qala fil ayati al-ukhra wa la in ruji'tu ila rabbi inna li 'indahu lal husna. Irin haka dai mafarkin, in na koma zuwa ga Ubangiji na yi abin da za a bani ma yafi na nan. Shi yasa Allah ya ce a waccan ayar: أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ الله يتي كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Allah Maɗaukakin sarki ya kwatanta mana yadda ɗan adam ɗin ke iya samun kansa a irin wannan yanayi na gururi, saboda tsananin kafircin da mutum zai kai. Idan ya ga Allah ya bashi wata dama a rayuwa, sai ya dinga ganin wannan abun ba zai kubce ba. Mu kan ai kawai ƴan gata ne, a nan mun samu kuma a can ma za mu samu, duk abin da muke so za a yi mana. Allah ya ce kalla, abun ba haka ba ne ba, bayan da kake tunani ba ne ba. Za a rubuta abin da kai, za a ƙididdige shi, kuma akan shi za ka samu sakamako. Ba wai in an baka a nan dole za a baka a can ba ne ba. Sakamakon ka yana akan abin da yake ka aikata, ka kasance kana yin sa, wanda wannan kuma shine abin da yake mai wahala din, sai wanda Allah madaukakin sarki ya zaba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Dan haka a cikin wannan aya za mu ga yadda Allah madaukakin sarki ya hakaito mana hoton yadda girman kan wannan bawa nasa ya kai da kuma kafircewa. Al'allama as-Sa'di rahmatullahi alaihi yake cewa hadha la yakhlu min amrayn. Mutumin nan da Allah madaukakin sarki yake gaya mana wannan yanayin nasa baya gushe mawa abubuwa guda biyu. Imma an yakuna aliman bi haqiqati al-hali fa yakuna kalamuhu hadha ala wajhi at-tahakkum wal istihza fa yakunu ziyadatu kufrin ila kufrihi, wa imma an yakuna hadha dhannahu fi al-haqiqa fa yakunu min ajhali an-nas wa abkhasahum haddan fi al-aql. Malam ya ce hazzan min al-aql, ɗayan biyu ne wannan yanayin da mutumin da yake ciki, ko dai ya zamanto ya san menene haƙiƙar abin da ake nufi, ya fahimta, ya gane, amma saboda tsananin kafirci, saboda tsananin gaya wa kai ƙarya, saboda tsananin riƙo da hanyar da mutum yake yaudarar kansa, yake ganin cewa idan ya riƙe ta ita ma duk za ta kai. Domin kun san kafirci, wanda ya kafirce wa Allah Maɗaukakin sarki, akwai wani abu da yake a ƙasan zuciyarsa yana gaya masa abun da kake yi ɗin nan ba haka ba ne. Menene wannan abin? Shine akwai matakin da matsin da idan mutum ya kai, akwai wani yanayin da in aka shiga, to mutum dole zai koma ya ce ni Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda Allah yake gaya mana fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. In suka hau jirgin ruwa, musamman ga igiyar teku tana tangal-tangal da su, to a lokacin komai saki ake, sai a ce ya Allah, ya Allah. Ashe kenan me zuciyar ta san cewa akwai Allah, fitrar sai ta yi aiki. Daidaitaccen tunani da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam akan shi ne yadda akwai wanda ya samar da shi. Hankali ba zai anshi kasancewar mutum ya zamanto kawai ya samu ba ne ba wai sudfa sudan haka nan, a'a, dole akwai abin da ya samar da wannan abu. To shi ne malam yake magana akan cewa ɗayan biyu wannan yanayi nasa zai kasance, ko dai ya kasance ya san gaskiyar amma yake take ta, ya san cewa Allah ne mahalicci, ya san Allah ya samar da shi daga babu, ya san wannan dukiya Allah Maɗaukakin sarki ne ya masa, amma duk da haka yake nuna ba haka ba saboda kafircewa ni'imar Allah. Ko kuma da gaske doɗewar basirar da doɗewar tunanin ta kai matakin da imanin a zuciya duk yana ganin wannan abubuwan kawai ya sami da su ne hakan, ya samu da su ne kawai saboda shi ya cancanci ya samu, ko wani zafin neman sa ne ya basa. To shine malam ya ce idan ya zamanto na farko ne ya san haƙiƙa, to lallai ya kai makura gurin izgili ga abin da yake haƙoƙin Allah Maɗaukakin sarki, ya kai makura gurin ɗora kansa akan tafarki wanda yake kafircewa Allah Maɗaukakin sarki ne da gangan. Amma idan na biyun ne, sai malam ya ce to lallai ku wannan za a ce yana cikin mafiya jahilcin mutane. Ya ce min ajhalin nasi wa abkhasihim hazzan min al-aql, cikin matalauta mafiya tsiya a cikin mutane wanda aka ba su mafi ƙarancin rabo a hankali. Saboda hankali daidaitacce ya san akwai me, akwai Allah, kuma akwai abin da Allah madaukakin sarki yake samarwa na alkhairi. Malam ya ce idan ba haka ba, fa ayyu talazimin baina ata'id dunya wa ata'il akhirah, wai wane irin abu ne yake lazamta cewa wai akwai arzikin duniya shine na lahira, abin da aka baka a nan shi za a baka a can? Kwata kwata wannan bai dace da daidaitaccen hankali ba. Hatta yadhunna bi jahlihi anna man u'tiya fi dunya u'tiya fil akhirah. Ba wani sharadi na cewa duk wanda aka ba ma a nan dole sai an bashi a can gurin. Bal al-ghalibu anna Allah ta'ala yazwi ad-dunya an awliyaihi wa asfiyaihi. Mala ya ce mafi galibi Allah madaukakin sarki yakan janye abun da ake iya gani na kyale-kyalen duniya da kaza a waɗanda suke waliyan Allah madaukakin sarki ne da mutane waɗanda suke masu imani, masu matsayi a gurin Allah. Wanda wannan malam ba yana cewa duk wanda ka gani da kuɗi bayi da imani ba.
Ko ba yi da matsayi, ko ba salihi ba ne, ko ba waliyi ba ne. Malam ya ce al-ghalib. Me yasa za a yi itibarin haka? Mu ga yawa yawa daga cikin annabawa a wane yanayi suka kasance da yawa. Na'am, duk da an samu annaba da Allah madaukakin sarki ya ba su ƙarfin mulki, ya ba su dukiya, domin da ake ba mu labarin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. To amma ba shine general ba, shi sa malam ya ce wal ghalib lil ghalibu. Sannan wa yuwassi'uha ala a'da'ihi alladhina laysa lahum fil akhirati nasib. Allah yana yalwata dukiyarsa, duniyarsa a hannun waɗanda suke ba su yi imani da shi ba, a hannun waɗanda suke masu adawa ma da addini, saboda ba su da rabo a can. Shi sa sai Allah madaukakin sarki ya ba su a nan. Wazahiru annahu ya'lamu haqiqatal hal. Malai ce shi dai wannan wanda ake magana a kansa, a zahirin gaskiya ya san haƙiƙanin yanayin, ya san gaskiyar, kawai takabburanci ne yasa yake yin shi. Walakinahu qala hadha al-kalam ala wajhi at-tahakkum wal istihza. Ya faɗi wannan magana ne saboda nuna izgili. In ma abin da kuke faɗa haka ne, to mu a can mun sha. Sai malam ya ce bi dalili qawlihi wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun bi nafsihi li nafsihi, fa ithbatu anna wasfahu adh-dhulm fi hali dukhulihi alladhi jara minhu min al-qawli ma jara yadullu ala tamarrudihi wa inadihi. Mala ya fi karkata akan ra'ayin cewa wannan mutum ya san me gaskiya, ya fahimce ta, amma saboda ni'imar da Allah madaukakin sarki ya masa da falalar da yanda ya ga ya kama ƙasa, ya isa duk inda zai ba ana ya Alhaji, ya Alhaji, ya can ya ba da umarni, can ya ba a zube mishi, nan mai neman kaza ya zo, nan ya ce wane bari, nan ya daka tsawa a shiga taitayi, sai yake ganin kawai shi ya gama samun abin da zai samu. Da haka shi yasa sai yake ɗaukan kansa cewa za mu ci a nan, za mu ci a can. Wala in rudittu ila rabbi, lallai kam ni idan na koma zuwa ga Ubangiji na, in ma har na yadda akwai alkiyamar an kai ni can, to abin da zan samu shine khairan minha munqalaba, zan samu sakamako wanda yake yafi wannan. Na'am.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب؟ أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا؟ لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba mu labari, an hakaito mana shi wannan mutakabbiri me yayi, me ya ce, me ya aikata. To yanzu ina abokin muhawara, tunda Allah ya ce wa huwa yuhawiruhu, alhalin yana tattaunawa da shi, sai ya ce da shi me? Akafarta billazi khalaqaka min turab, yanzu kai ɗin nan ka kafirce, ka ƙi imani, ka juya baya, ka ƙi yadda da wannan wanda ya halicce ka daga turbaya. Kai yanzu matakin da al'amarinka ya kai ka kenan. Me yasa ya ce billadhi khalaqaka min turab? Malamai suka ce saboda asalin ɗan adam an halicce shi ne daga me? Daga ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya riga da ya halicci lokacin da ya yi nufaci a halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya faɗa cewa asalinsa ne daga turɓaya, daga ƙasa, daga yumɓu. To tun da yake kuwa Allah Maɗaukakin sarki ya samar da wannan shine asalin halitta, sannan kuma halittar ta ci gaba da bibiya wani bayan wani, wani bayan wani, ashe asalin dai menene? Wannan ƙasa ne. Don haka alladhi khalaqaka min turab, wanda yake ya halicce ka daga ƙasa, min turabin thumma min nutfatin, sannan kuma ya samar da kai daga annutfa, ɗigon maniyi, kai ba komai ba, Allah da ya samar da kai daga wannan. Thumma sawwaka rajula, sannan kuma ya daidaita ka, ya shirya ka, ya kyautata halittarka da tsibinka da tsarinka, ya sanya ka ka zamanto cikakken mutum, rajul, kamar yadda muka faɗa ɗazu a can gurin rajulaini, kun ga a can mazaje guda biyu, nan kuma rajul ta zamo me? Ana nufin ɗan adam ɗin baki ɗaya, mutum ɗin ga baki ɗaya. Duk wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya maka na samar da kai daga babu, amma a kafarta bihi, ka kafirce masa. Shi sa malam ya ce ya ƙulu ta'ala mukhbiran amma ajabahu bihi sahibuhu almu'min.
Allah madaukakin sarki yana ba da labarin amsar da wannan abokin tattaunawa tasa wanda yake shi mai imani ne ya ba sa ita. Wa wa'izan lahu wa zajiran amma huwa fihi min al-kufri billah. Yana mai mishi wa'azi, yana mai mishi gargaɗi akan abin da yake akan sa na kafircewa Allah madaukakin sarki. Kun ga aboki na ƙwarai kenan ko, wanda zai tunatar da kai abin da ka fada a cikin sa na kuskure, ya dawo da kai, ya nuna maka cewa abin da kake kansa ba daidai ba ne ba. Yace wal ightirari, da gururi, ma'ana mutum ya dinga jin yana wani kan hayaki, yana ganin cewa shi ya isa ya kai wani abu. Akafarta billazi khalaqak, shin ka kafirce wanda ya samar da kai daga babu, ya ƙage halittar kama tun asali, min turabin, daga yumɓu, thumma min nutfatin, sannan kuma daga ɗigon maniyi, thumma sawwaka rajula, sannan ya sanya ka, ya shirya ka, ya sanya ka zamanto cikakken mutum. Malam ya ce wa hadha inkarun wa ta'zimun lima waqa'a fihi min juhudi rabbih. Wannan magana da wannan abokin tattaunawa ta saye yana nufin ya saba ma wa abin da shi wannan mutum mai arziki yake a kansa, wannan ma'abocin dukiya, na abin da yake kafirce ma wa ni'imar Allah Maɗaukakin sarki ne. Allazi khalaqahu wabtada'a khalqal insani min tin wa huwa Adam. Malam ya ce wanda yake Allah Maɗaukakin sarki ya faru wannan halitta ne ta ɗan Adam daga kan annabi Adam alaihi salatu wassalam, sannan kuma ya sanya cewa asalin halittar nan daga ƙasa ne. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين، كما قال تعالى: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم. يا za ku kafircewa Allah madaukakin sarki bayan tun farko kun kasance amwatan, matattu? Malamai suka ce waɗanda ba a samar da su ba ma babu labarinsu, sannan kuma sai ya zo ya rayar da ku, sannan kuma ya karɓi rayuwarku, sannan kuma shi ne zai ƙara rayar da ku. Ya za ku kafirce mawa wanda yake da wannan cikakken iko a kanku? Ai kaifa tajhaduna rabbakum, malai ce ya za ku yi musu, ku yi inkarin Ubangijinku, wa dalalatuhu alaikum zahiratun jaliya, sannan kuma dalilin samuwar Allah din a karan kanku ma ga ta nan dalili ne na zahiri karara, domin ba wanda ya samar da kanshi, ba wanda wasu suka haɗu suka ce bari mu ƙera wani mu sassaƙa shi, babu. Ashe shi ya samar da kai daga babu, kai ɗin ma samuwarka aya ce ta cewa me akwai Allah Maɗaukakin sarki. Kullu ahadin ya'lamuha min nafsihi, kowa a cikin mu ya san wannan abun a karan kansa, daga kansa zai gane cewa lallai akwai Allah. Fa innahu ma min ahadin min al makhluqati illa wa ya'lamu annahu kana ma'duman thumma wujid. Allah ya ce dukkanin wani abin halitta da aka samar ya san cewa da babu shi, sannan aka samar da shi daga baya. To waye ya samar da kai? Walaysa wujuduhu min nafsihi wala mustanidan ila shay'in min al-makhluqati. Mala ya ce kuma wannan samuwa tasa ba wai daga karan kansa ba ne ba shi ya samar da kansa, sannan kuma bai jingina zuwa ga wani abun halitta a matsayin shi ne ya samar da shi ba, a ce wane ne ya kirkiro shi, wane ne ya bugo shi, wane ne ya sassako shi, irin yadda ake yi na abubuwan amfanin yau da gobe, ba haka ba ne ba. Li'annahu bi mathabatihi fa'ulima isnadu ijadihi ila khaliqihi. Duk wani wanda ma in kayi tunanin dalilin shi ka samu, ya ce shi ma kwatankwacin ka yake, shi ma samar da shi akai. Da haka ashe da haka din sai ya lazimtar da mu sani, sai ya lazimtar da mu yadda, sai ya lazimtar da mu yaƙinin cewa lallai akwai isnadin samar da mu na asali, wa huwa Allah. Nana ya ce shine Allah madaukakin sarki, la ilaha illa huwa, babu wani abun bautawa da gaskiya sai shi, khaliqu kulli shay'in. Allah madaukakin sarki shine wanda yake ya halicci komai gabaki ɗaya. Daka idan har akan haka ne, to dan adam ya kamata ashe ka gaya wa kanka gaskiya. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab. Ya ku mutane, idan har kun kasance kuna shakka akan wani al'amari na cewa za a rayar da ku bayan mutuwa, to fa ku tuna, ku sani fa cewa dama mun samar da ku ne daga turbaya, daga ƙasa muka halicce ku. Ashe wanda ya samar a asali da babu, me yafi wahala, samar da babu abin da babu shi tun farko, ko kuma ƙara bijirar da shi? Menene yafi wahala? Inda zai ba da wahala, to shine samarwa daga babu, ba wai sake rayar da wannan Abu bayan babu shi ba. Wa min ayati an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun wa bada'a khalqal insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Tsarki ya tabbata ga Allah, dubi yanda ya samar da kai mataki bayan mataki, hawa bayan hawa, yanayi bayan yanayi, cikin yanayin raunin da ba wanda ya iya sai iya amfana maka wani abu a wannan rauni. Kai kanka baka san kanka ba, ballantana ka amfana wa kanka. To kai da aka samar da kai a wannan stages, a wannan mataki wanda yake cike da nuna isa da izza da buwayar Allah, kai ne kake da bakin wani taurin kai, kai ne kake da bakin kafirci, kai ne kake da bakin da zaka zo kai inkarin ni'imar da Allah madaukakin sarki ya maka. Shi yasa wani idan ya ga yana da iko, yana da mulki, yana da dama, yana da wayo, yana da dabara, yana da jama'a, yana da kuɗi, yana da lafiya, sai ya ɓata. Yana ɗaukan kansa wani abu alhalin shi ba komai ba ne ba. Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka daga rauni, sannan kuma ya kyautata halittarka, ya sanya ka ka zamanto a yanayi mafi banƙaye. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ya samar da kai a wani zubi, a wani diri wanda yake mafi kyau. To kai da Allah ya mawa wannan gata, ina kai kuma ina kafirce mawa Allah Maɗaukakin sarki bayan ya gama tanadan maka da duk wani dalili da zai sa ka sakankance akan al'amarinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To abin nan gurin da wannan yake ce mishi, akafarta billazi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Ya zaka kafirce wanda ya samar da kai daga babu? Ya zaka yi mai kafirci? Sai malamai suka ce ashe kenan tauhidul rububiyya yana lazumta tauhidul uluhiyya. Idan ka yadda Allah madaukakin sarki shi ya samar da kai, ka yadda shi ya halicce ka daga babu, ya bi matakan halitta da kai, sannan kuma da ya samar da kai ya ci gaba da kula da sha'aninka da rayuwarka, yake shirya maka rayuwarka, yake tsara maka, yake azurta ka, yake kare ka, yake baka lafiya, ka roƙa ya baka, baka roƙa ma ya baka abin da kake buƙata a baka, wanda baka yi zaton ma kana buƙata ba an baka, a lulluɓe ka da ni'imomi masu tarin yawa wanda kai karan kanka ba za ka iya ƙididdiga su ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Duk wani abu da kake buƙata a cikin rayuwarka, ka fahimci buƙatar ko baka fahimta ba, an maka. To kuma a nan gurin sai ka ce ba za ka bi wannan ba. Yanzu ina jin ko a mu ƴan adam, ɗan abin da zaki ma wani na bai taka kara ya karya ba, kina jin kin cancanci alkhairi daga gare shi, kin cancanci wala'i daga gurin shi, ma'ana ya zauna da ke bisa gaskiya, ya zauna da ke bisa amana, wataƙila ba ya jibinci lamarin ki in wani abu ya faru da ke, duk ran da bai miki ba sai ki je ban zaci kaza da gurin wancan ba, saboda kina ganin kina da wani alkhairi da kika mata. Walillahi masalul a'la. Allah madaukakin sarki ya maka komai, amma kuma duk da haka sai ɗan adam wanda yake zai zalunci kansa sai ya zamanto yana zaluntar kansa a irin wannan fuska ɗin. Don haka a nan gurin abin da yake tunatar da shi shine abin da ya yi maka ɗin nan shi ya fi cancanta da ka bauta masa. Kun ga yastalzim tauhidul uluhiyya, wanda dama asali ɗan adam ɗin ai ba an halicce shi ba ne ba karazibi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan haka kai fa kar ka ɗauka duk wannan abin da aka yi maka dama an maka ne dan ka zauna karazibi, dan ka zamanto yanda ka ga dama kake yi. A'a, Allah Maɗaukakin sarki ya samar da kai ne domin ka bauta masa. Don haka ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Amma yanzu kake mai kafirci, shine abin da yake ƙoƙarin ya dawo mai da shi na hujja. Ka dawo hayyacinka ka gane kai da aka yi mawa wannan gata amma kai kafirci. Sai ce lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Lakinna huwa, a nan malamai suka ce abin da ake nufi shine lakin ana huwa Allahu rabbi, sai dai ni Allah Maɗaukakin sarki shine Ubangijina. Suka ce me ya faru a nan gurin? An cire wannan hamza ɗin ne aka mayar da ita alif, kuma sai aka yi idghamun nun fin nun, lakinna huwa Allahu kai tsaye, saboda kada zancen yayi tsayi sai ya zamanto fa udghimatun nun min ana ma'an nun min lakinna. Kawai daga ƙarshe ana lakin ana, sai ya zamanto babu wannan alif ɗin an shige da ita. Lakinna huwa Allahu rabbi, sai dai ni, ma'ana kai idan abun da kai kenan, to ni a ɓangare na Huwa Allahu rabbi, lalle shi shine Ubangiji na, majibincin lamarina, wanda ya samar da ni daga babu, wanda ya halicce ni, wanda yake kula da ni, yake kare ni, yake biya min bukatuna, yake azurta ni, yake min duk abin da nake yi a cikin rayuwata, ina yi ne bisa izininsa, bisa huwacewarsa, bisa ganin damarsa. Wala ushriku bi rabbi ahada. To ni kam wanda yake min wannan bazan hada shi da wani a cikin bauta. Idan kai ga hanyar ka da ka bi, to ni bazan bauta ma wani koma bayan Allah ba. Ni bazan bijirewa abin da Allah Maɗaukakin sarki yake yayi umarni da shi a kaina ba. Sai ce na'am.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan dai abokin tattaunawa ta sai ya ci gaba da ce masa walaula id dakhalta jannataka, ina ma dai lokacin da ka shigo wannan gona taka, qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah, ka ce abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa shine ya samu a cikin wannan gona. Babu wani ƙarfi, babu wani tsimi, babu wata dabara, babu wani tattali sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tattala ma wa bawansa. Ina ma da ka shiga wannan gona ka faɗi haka, ka yadda cewa wannan abun da kake da shi daga ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya maka ne, ka ambace shi, ka gode masa, ka nuna ka yadda an yi maka, ina ma haka ka faɗa. Ma'ana a nan gurin sai ya zamanto kamar yana ƙoƙarin ya kwaɗaitar da shi ne, duk daga abin da ka aikata na farko na shirka, na biyu na waɗannan maganganu, to ya fara mai da mafi girma saboda shine mafi muhimmanci, shine kafirci. Yanzu kuma na biyu shine ya laitaka lokacin da ka shiga cikin wannan gona ka yi godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, ka tabbatar da cewa wannan ni'ima daga Allah Maɗaukakin sarki take. Lokacin da ka shiga ka kalli wannan koren ganyayyaki, ka kalli wannan ƙorama na gudana, ka kalli 'ya'yan itatuwa, ka tuna da dukiya a gida, ka tuna da waɗannan waɗanda suke bunka suna ita taka suna amsa umarninka, ka tuna da arzikin 'ya'ya da Allah ya maka da kadarori, ina ma ka ce na gode Allah, Allah ne ya maka. Ina ma haka ka faɗa da ya zamanto maka alkhairi. In tarani ana aqalla minka malan wa walada, duk da yake kai ɗin kana ganin cewa ni ban kai ka dukiya ba, kuma ni ban kai ka yawan 'ya'ya ba, amma dai kai ina maka nasiha da ina ma haka ka aikata, to da ya fi maka alkhairi. Shi yasa malam sai ya ce hadha takhsisun wa hathun ala dhalik. Wannan magana da ya masa yana ƙoƙarin kwaɗaitar da shi ne, ma'ana ya keɓance bayan waccan duk wannan abun da ya ayyana cikin shirka, amma ya mishi magana akan shirka a dunkule, sannan kuma ya ware wannan abun da yake shine dalilin da ya sa suke wannan tattaunawa a daidai wannan lokaci, sai yake mai magana akan shi. Ai halla id a'jabatka hina dakhaltaha wa nazarta ilayha hamidta Allah ala ma an'ama bihi alayka wa a'taka min al-mali wal waladi ma lam yu'tahu ghayruk. Ina ma lokacin da ka shiga ka kalli wannan gona ta burge ka, ta ƙawatu a idanka, ina ma lokacin da ka kalle ta idanka yayi tozali da gonan nan, ka gode ma wa Allah Maɗaukakin sarki akan abin da ya maka na arzikinta, ka gode ma Allah Maɗaukakin sarki akan abin da ya maka na arzikin dukiya da 'ya'ya cikin abin da yake bai ba waninka ba, dama ka gode masa akan wannan. Wa qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Mala ya ce wa lihadha qala ba'du salafi man a'jabahu shay'un min halihi aw malihi aw waladihi falyaqul ma sha Allahu la quwwata illa billah, wa hadha ma'khuzun min hadhihi al-ayati al-karima. Mala ya ce saboda wannan aya, bisa hujjar wannan abu da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce sai magabata na ƙwarai suke cewa duk lokacin da wani abu ya baka sha'awa, ya burge ka na abin da ya shafi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya maka na arzikin dukiya, na arzikin ‘ya'ya, na koma menene wani yanayi da kake kai wanda abin ka ji ya baka sha'awa, lallai Allah ya maka ni'ima, to ka ce masha Allah la quwwata illa billah. Kana godiya ga Allah, Kana jingina falalar wannan al'amarin ga Allah, kana nuna cewa kai ba komai ba ne ba, ba dabarar ka bace ta baka, Allah madaukakin sarki ne maka. Kuma a cikin faɗin hakan akwai ƙoƙarin murƙushe zuciyarka na abin da za ta iya kawo maka na gururi, na jin kai, ko ta nuna maka kai wani ne, ko ka kai wani mataki, ko ka kai wani jalli, ko ka kai wani abu, ko na fusuwa ne. Kana jin wannan ka ce mai masha Allahu la quwwata illa billah, domin ba kai ne kai mawa kanka ba, Allah madaukakin sarki ne ya maka. Mana ya kawo riwayoyi na hadisai daban-daban wanda za mu taƙaita akan guda biyu saboda yanayi na lokaci. Hadisi na farko wanda Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad ɗinsa daga sahabin manzo sallallahu alaihi wasallama Abi Huraira radiyallahu an, inda yake cewa qala li annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, ya Aba Huraira, ala adulluka ala kanzin min kunuzil jannati tahta al'arsh? Ya kai Aba Huraira, shin bana sanar da kai ba, bana nuna maka wata taska daga cikin taskokin aljanna ba da take a ƙarƙashin alƙarshi? Sai ya ce qultu na'am fidaka abi wa ummi ya rasulullah. Eh ya manzan Allah, sanar da ni, mahaifiyata da mahaifina fansa gare ka ya manzan Allah. Sai ya ce an taqula la quwwata illa billah, ka ce la quwwata illa billah, babu wani ƙarfi sai gawa Allah madaukakin sarki. Sai marwaicin hadisin ɗalibin Abu Hurairah sai ce wa ahsabu annahu qala fa inna Allah yaqulu aslama abdi wastaslam. Yace ni ina tsamanin cewa Abi Huraira ya faɗi cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce idan bawa ya faɗi haka, Allah Maɗaukakin sarki zai ce eh, bawa na yayi musulunci kuma ya miƙa wuya, bawa na ya yadda cewa yana kan addinin gaskiya kuma ya yadda cewa ni na masa. Ya ji la quwwata illa billah, bai ji cewa shi din wani abu ba ne ko shi ne ya ƙoƙari ko wani zafin naman ki ko wani kaza, ya ji cewa Allah madaukakin sarki ne ya masa. Qala qultu li Amru, qala Abu Balaj, qala Amru qultu li Abi Huraira. Wannan ana nufin wani daga cikin ɗaliban Abu Huraira sai yake cewa da shi la haula wala quwwata illa billah. Ko dai kana nufin ka ce faɗin la haula wala quwwata illa billah ma'ana ba la quwwata illa billahi ba kadai? Sai ya ce la, innaha fi suratul kahfi. Ni abin da na ji manzon Allah ya faɗa la quwwata illa billahi ita ya faɗi akan haka. Ita wannan la haula wala quwwata illa billah tana cikin suratul kahf. To malamai masu tafsiri suna kawo wannan ayar saboda wannan hadisin saboda alaƙar da yake da shi da wannan aya din. Hadisi na biyu shine hadisin dai daga yake Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, wanda wannan hadisin ingantacce ne, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Abdullah ibn Qais, ya kai Abdullah dan Qais, shin bana sanar da kai kalima min kunuzil janna ba, wata kalma wadda take daga cikin taskokin aljanna? Sai ya ce la haula wala quwwata illa billah, faɗin la haula wala quwwata illa billah. Waɗannan riwayoyi guda biyu idan muka kalle su za mu ga suna da shige da juna, amma akwai ɗan abu kaɗan da ya bambance su. Can an ce kanzun min kunuzil jannati tahta al'arsh, nan kuma an ce kanzun min kunuzil janna. Can an ce la quwwata illa billah, nan kuma an ce la haula wala quwwata illa billah. To sai malamai suka ce idan ka kalli haka ɗin zaka iya cewa wannan hadisin ba wai yana cin karo da juna ba, kowanne yana zaman kansa. Domin can akwai ƙari, nan akwai ragi. Can an ce tahta al'arshi, nan ba a ce tahta al'arshi ba. Da haka faɗin la haula wala quwwata illa billah lokacin da kike zaune kike zikirinki kike kaza, kina ambata taska daga cikin taskokin gidan aljanna, kamar yadda wannan hadisi ingantacce ya nuna. Faɗin la quwwata illa billah yana daga cikin zikirai waɗanda suke masu muhimmanci da za su yi wanda suke nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki kin jingina lamarinki gare sa, kamar kuma yadda magabata suke faɗa, in wani al'amarinki ya burge ki, wata lafiya, wani kyau, wata dama, wata dukiya, wani arziki da Allah Maɗaukakin sarki ya miki, to ki ce la quwwata illa.